المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ليتفقهوا.
Gama kashe su.
Abin takaici kuma wai mutanenmu ma a halin nan ma yau da muke ciki, abin takaici zaka ga mutanenmu Bahaushe yake buɗe baki yake ƙara murya cewa wai ai an yi sakaci, da an kashe Fulanin nan lokaci ɗaya da duk wannan halin ba mu shiga ba.
Tayyib, shi da yake cewa a kashe su ba wai a juya su su dawo mutane ba. In aka je kashe su, dawa dawa za a kashe?
Da wanda bai ji ya gani ba.
Su ba su da alhaki a wajen?
Suna da shi.
Ba su da alhaki.
Suna da shi.
A Amerika da mutane suke gani wata ƙasa ce sharira, ƙasa ce asharariyar ƙasa, wanda kuma ba abin da ke damun su sai arzikin wasu ƙasashe. Arzikin wasu ƙasashe. Yanzu Venezuela musulmi ne.
Na.
Me suka yi musu?
Abin da suka yi.
Suka je suka aje aircraft carrier da makamai da wani duk sun kewaye Venezuela da shi.
Haka ne.
Suna shirin afka mata. Suna shirin afka mata. Venezuela kuma Kiristoci ne ma.
Gaskiya ne.
Kiristoci ne.
Gaskiya ne.
Sannan mutanen nan, kamar yadda Allah ya ce, innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alu. Idan suka shiga ƙasa, duk yanda ƙasar nan take sai sun lalata ta. Sun shiga Iraq, sama da mutum miliyan 1 da wani abu suka. Tun 2003 sun shiga Iraq, har yanzu ba su fita ba, shekara 20 da wani abu suna ɗiban arzikin Iraq. Kuma ƙarya ce suka ƙirƙira, kamar yadda suka ƙirƙiri ƙaryar cewa akwai genocide a Najeriya.
Genocide a Najeriya.
Haka suka ƙirƙiri ƙarya a Iraq cewa Saddam yana da abin nan aslihatu damar shamil, yana da nukiliya, yana da Alhalin sun san babu.
Nuclear.
Makaman da yake amfani da shi ba su suka bashi yaƙi Iran da su ba.
Haka ne.
Amma saboda sun ga arziki, yanzu a Larabawa ka cire Saudiya a yawan mai sai Iraq.
Sai Iraq. Gaskiya ne. Gaskiya.
To wannan arziki ne kai su Iraq. Sun shiga Afghanistan, kallon da suka mai da ita shekara 20. Alhalin su suka ƙirƙiri 9/11. Suka ƙirƙiri
Su ne. Ga Libya.
Ga Libya. Suka shiga suka dinga abin da suke, kallon yadda suka wanda har yanzu sun raba Libya biyu, sun hana ta zaman lafiya.
Haka ne. Haka ne.
Ina ne suka shiga aka samu zaman lafiya?
Babu.
Babu. To yanzu ka duba in irin misali ƙasashen Larabawa irin su Iraq da waye da waye da sun ma fi mu ta ɓangaren ilimi ci gaba da waye da waye, wada'insu ya zama haka. Ina ga al'ummar mu da talauci da jahilci ya musu yawa?
Gaskiya ne.
Me kake tsammanin halin mu zai zama? Har Kiristocin da suke murna suna cewa ya shigo ko wani abun nan, akibar su ma ba za ta musu kyau ba. Akibar su ma ba ta musu kyau. Akibar ba ta musu kyau ba. Duk wanda yake kallo, kamar yadda suke faɗa, shi mataimakin shugaban ƙasa Amerika shi da kanshi yake faɗa, ke cewa su yanzu wannan abubuwan da suke yi shimfiɗa ne ga hurubu salibiya. Irin wancan yaƙoƙin da Crusaders suka yi da waye, shimfiɗa ne.
Faɗa ne.
Kuma mutane ne masu tsananin, ko ka ce 'yan ta'adda ma a abin nan. Domin za ka tarar da kamar yadda Yahudawa ake kiran wannan Sahyoniya ɗin nan, Zionist, inda suke 'yan ta'adda, haka akwai ɓangaren Kiristoci wanda suke da wannan Sahyoniya ɗin.
Zionist. Subhanallah.
Sannan shi kanshi Trump ai ɓangaren Kiristoci masu tsananin addini yake. Evangelist ne ko menene, wanda in kana neman inda suke, ka neme su a America, ka neme su a Brazil, ka neme su a Nigeria.
Na Najeriya, haka ne.
Shi yasa Kiristan Najeriya yake kyamar musulmai, yake kin jinin musulmai.
Wannan haka yake.
Alhalin mu a Qur'ani Allah ya gaya mana cewa la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu yahuda wal ladina ashraku. Wanda suka fi kowa kin jinin musulmai su ne Yahudawa da mushrikai. Amma wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Wanda suka fi soyayya, wanda suka ce mu Kiristoci ne. Amma ya aka yi wannan soyayyar ta koma ta zama adawa haka?
Subhanallah.
Kuma ka duba da ahdaf da suka faru, za ga Su ne suka fara farma musulmi ko da makamancin haka.
Su ne. Su Ne. Su ne kam.
To sai sun canza tunaninsu. Allah ne ya aje mu a ƙasar nan, kuma ya san muna da bambancin addini, muna da bambancin ƙabilu da ya aje mu. Abin da ya sha bambancin, shi yasa bambancin ƙabilu Allah ya ce mene? Li ta'arafu, saboda ku san juna. Saboda ku san juna. To yanda Allah ya aje mu, abin da ake kira at-ta'ayush, ka iya rayuwa da halin da kake ciki. Tunda mun samu kanmu cakuɗin maza, abin nan, arna da musulmi. Mu zo mu yi abin da zai amfani mu mana.
Na'am. Na'am.
Mu samu zaman lafiya, mu samu kwanciyar hankali, arzikin mu ya haɓaka. Domin ba Najeriya ba ce kawai ƙasar da akwai Kirista da musulmi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To su bari a yi aikin da za a yi na a gyara wa'annan mutanen da suka fita daga da'a, a dawo da su su zama mutane. A dawo da su su zama mutane, domin irin wannan yaƙin ba abin da yake haifar, domin ana kashe wanda bai ji ba bai gani. Yanzu ba ga irin wannan abu ba ne aka je aka kashe mutane a Tudun Biri.
Wannan haka yake. Haka ne.
Su ba su da alhaki a wajen Allah?
Suna da shi. Suna da shi.
To yanzu wani abubuwan ne ya same su. Ina ga dai matsalar musulmai abu ɗaya a wannan duniyar da ake ciki, digital world ɗin da muke ciki, da abubuwa suke ne ana yin su ne in digital world, komai ya zama digital. Shine i'lam ɗin nan, ba mu da sauti.
Ba mu da shi.
Har yanzu muryoyi, in kana so ka ga wani wanda ya magana, sai dai ka gani a ɓangaren 'yan jaridun kudu.
Media mu is very weak.
Gidajen TV na kudu. Yanzu kuma malamin mu da ya fito yana ta magana, in ya yi magana a arewan nan, iyakar ta arewan nan.
Iyakan Da arewa, gaskiya.
Amma maganar da ya yi da gidajen jaridun kudu, kaga ta har duniya ta kara duniya. Shi yasa in sun yi magana ɗaya sai ta kara da duniya. Amma in wani magana tana nan local inda take, ba ta zuwa ko ina.
Ko dai matsalar mu muna da matsala ta fannin media, ba mu da ƙarfi.
A to duk matsalar shi ne jahilci da rashin ilimi. Jahilci da rashin ilimi. Ina arqam ɗin mutanen da ake kashewa a Zamfara, mutanen da ake kashewa a Maiduguri? Dab da ina ga wuraren 2014 ba 2014 bane, lokacin a Kano aka je masallacin sarkin Kano.
Wannan haka yake.
Aka saba aka kashe mutane. Allah kaɗai san adadin mutanen da suka mutu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
A irin wannan yanayin wani zai ce wai an fi kashe shi akan abu. Yana da wata manufa ta daban.
Gaskiya ne, na ga lokaci ya gabato mu. Duk da in Allah ya so ya yarda za mu ƙara zama na biyu insha Allah. Amma yanzu abin da nake so a karmakalla shi ne, duk da kayi a yanzu a cikin bayanai, amma a ƙara jawo hankalinmu mu musulmai da su kansu Krista, yanda za mu ga mun samu wannan synergy din, mun haɗa kanmu, mun zama kamar yadda muke a da.
To, haɗin kai na farko dai al'umma musulmai su za a kira. Da kaga umarni Allah ya ba da a cikin Qur'ani cewa su haɗa kai.
Gaskiya ne.
Su haɗa kai. Su ji kiran Allah, su ji tsoron Allah, kowa ya aje sauran shi a gefe, a zo a san halin da ake ciki, a samu a fita daga halin da ake ciki. Abubuwa su karware maka, kaje kuma me za ka yi. Sannan Kiristoci su fahimci cewa musulunci babu a addinin musulunci inda aka ce a je a kashe wani saboda addinin shi ko wani abu.
Gaskiya.
Shi kanshi Allah yana gaya mana a Qur'ani abin da ya shafi mu'amala. Ke cewa la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilu fi din. Allah bai hana ku ku yi mu'amala ba da waɗanda ba sa yaƙar ku a addinin.
Allahu akbar.
Domin kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da Yahudawa a Madina.
Na'am. Na'am.
Bai fitar da su ba sai da suka yaudare shi, suka ci amanar shi. Ƙasashen musulmai da aka buɗe su, su Sham, su waye, akwai Kiristoci.
Haka ne.
Hatta Gaza nan da kake gani kana ganin kamar musulmai ne gaba ɗaya, akwai Kiristoci a ciki. Salahuddin Al-Ayyubi da ya buɗe Baitul Maqdis bai kori Kiristoci.
Haka ne. Haka ne.
To su sani mu a musulmai ba mu da matsala wai don mun zauna da su, don mun rayu da su ko wani abu nan. Wannan tsananin adawar da suke ji da kiyayyen mu da waye, su je su binciki imanin su, su je su binciki littafin su ya karantar da su wannan abu.
Na'am. Na'am.
Mu mutane ne masu son zaman lafiya. Mutane ne na shi yasa al-Islam daga zama abin aminci.
Aminci.
Da salam. Daga aminci. Za mu iya rayuwa cikin wannan ƙasa cikin kwanciyar hankali, cikin zaman lafiya, cikin ci gaba.
Cikin ci gaba. Yanayi ne zai bada ko da musulmi zai iya ta mulki ko shekara nawa ne, su kwantar da hankalinsu, babu wani abu da zai iya samun su.
Wannan gaskiya ne.
Babu wani abu da zai iya samun su.
Wannan gaskiya ne.
Mu ne zaka gama muna tsoro in nasu ya karɓa kwana, saboda mun san kudurin shi akan mu ko na abu, amma mu ba mu da wata koyayya ajanda akan su ko na abu.
Na'am, na'am. To akarmakalla, Allah ya saka da alheri. Jama'a, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu. Insha Allah, kamar yadda na ce, in Allah ya so ya yarda za mu ƙara dawowa zama na biyu in Allah ya so ya yarda, insha Allah. To ya Sheikh, muna godiya. Assalamu alaikum. Na gode, Sheikh.
ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم